Manzon Allah haka mu ba mu shayin hadar kowane irin shaidan. Lokaci ya riga yayi da in za a ɗau hukunci fa a ɗauka a kan kulla. Yadda muka fito yanzu ba haka muka yi niyya ba. Wannan alhinin mutuwa da aka sace da shi, shi yasa muka dakatar da mutum miliyan 2 za ku gani akan kwalta. Kuma billahi lazim kowane lokaci za ku iya ganin canji. Kano za ta ɗaukan wani irin sauyi na salo na cewa mun yadda ba za a yi mana adalci ba, mun yadda da wannan. Yawa akwai takardun mu a hannun kowane ofis na hukuma na irin abubuwan da aka yi a baya, ko mu taɓa ganin an ɗau hukuncin da ya dace ba ko akan lokaci. Mun bi shari'a ma shekara 9 mutum ya zagi annabi amma ba aikin hukunci ba sai bayan shekara 9. Haba da Allah, shi ma kuma dan ana so a kare wata manufa ne. Da haka mu yanzu mun sallama hannayen mu ga Allah. Kowane sharri za ku ba da ku ba da kaji. Kuna ta ɗaukar hotuna kuna posting na wani kurakurai ko lafazi ko tuntuɓen harshen waɗansu, ko fake a bayansa, ai ga wani ma kaza. Wannan irin shirme ne. Wai an ce kayi wa annabi kaza, ce ai kai ma kayi kaza. Wani irin hauka ne wannan? Wani irin hauka ne wannan? So mu da hankulan mu jikin mu, amma ku sani lokaci yayi da matasa suke gab da su ɗau mataki a hannunsu. Ba zan ma ce mata shi kawai ba, duk wani mai kishin manzon Allah, tsofaffin mu, mazan mu da matan mu da kowa da kowa, za mu fito sama da miliyan 2. Komai billahi azim sai mun tsira shi a Kano da izinin Allah, har sai an fara ɗaukar mataki ko an mana alƙawari tabbatacce cewa ga inda aka nufa. Ma salama ala barkatillah.
A ji a ƙasar nan da ya fito don kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda gaskiya mun gaji da yaudarar da ake mana akan taba janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kaga wanda bai kai ya kawo ba wai ya taba janabin annabi, amma an ƙyale shi kuma har ana kai masa tsaro a gidansa saboda ba a kishin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu gane fa manzon Allah nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk abin da ba kwa son faɗa shi za mu faɗa, dan shi aka yi komai wallahi. Kuma kowa arzikin manzon Allah yake ci, kuma da ba dan annabi ba, ba wanda za a yi wa komai a duniya da lahira. Kowa arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ci. To mu fito mu nuna kishin mu ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gaskiya ba gudu ba ja da baya, mun fito dan kare martabar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ba za mu ƙara saurarawa koma waye ba akan janabin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka duk masu ruwa da tsaki manyan ƙasar nan, ku fito ku nuna kuna da wani abu na ruwa da tsaki akan kare martabar manzon Allah, saboda abin da kuke nuna mana ba kwa kishin annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda kuna kishin annabi ba za ku dinga bari ana taɓa martabar manzon Allah ba, sannan ku rinka kaiwa mutum jami'an tsaro saboda a kare rayinsa. Saboda duk wanda ya taɓa martabar manzon Allah, ya taɓa janabin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ya ɗauko wani abu na ƙazanta da datti ya juya shi ya ko ya danganta annabi da shi, to jininsa ya haramta, jininsa kuma ya halakta. Saboda haka gaskiya ku fito ku yi magana akan wannan a tsawatar. Idan kuma har ba za ku tsawatar ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa za mu ɗauki doka a hannunmu. Wallahi za mu ɗauki doka a hannunmu, babu gudu babu ja da baya wallahi akan annabi sallallahu alaihi.